الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. To sai Allah ya
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
Hadisi ya tabbata cikin Musnad da Imam Ahmad dan Hanbal, wanda a karɓo shi daga Anas dan Malik, Allah ya kare da a gare shi. Yake cewa sahabin da ake kira Al-Harith ibn Abi Dirar Al-Khuzai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya musulunta. Da ya musulunta ya ɗauki wani lokaci yana koyan dokoki na addinin musulunci. Manzon Allah ya sanar da shi hukunce hukunce na kalmar shahada da bayanin sharhinta. Manzon Allah ya sanar da shi hukunce hukuncen sallah da kuma bayanin zakka. Lokacin da ya tashi komawa sai ce da manzon Allah, a garin mu kan akwai manoma, akwai makiyaya, akwai ƴan kasuwa, akwai masu kuɗi. Ina son lokaci kaza idan yayi a tura da manzo na musamman wanda zai karɓo zakar dukiyoyin mu a kawo dan ka raba ga waɗanda suka cancanta. Suka yi wannan alƙawari da manzon Allah ya tafi garin su. Da ya je garin su, lokacin tara zakka ya shi da kansa ya tara zakkar mutanensa ya ajiye, yana jiran ɗan aiki ya zo yau, ya zo gobe, ya zo jibi, ba ɗan aikin da ya zo. Sai ce to ko manzon Allah ya fushi da mu ne. Sai ya zaɓi zaɓaɓɓun mutanen da ya kira zuwa ga addinin musulunci suka musulunta a hannunsa, ya zaɓe su cewa ku zo mu je mu ji a wajen manzon Allah ko mun yi wani laifi ne ba mu sani ba. Suka taro dukiyarsu suka taho da ita. To a shi abin da ya faru shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayth cewa ya je ya karɓo zakar waɗannan bayan Allah. Da ya fito daga bayan garin Madina ya kusan zuwa wajen su, sai shaitan ya riya masa cikin zuciyarsa cewa in ya ji za su tafi. A madadin ya zo ya faɗa manzon Allah gaskiyar abu, sai ya zo ya ce da manzon Allah, ai na ji sun hada ni zakkar da ma na yi magana sun yi yunkurin kashe. Da aka faɗa manzon Allah sun hana zakka, kaga sun karya ɗaya daga cikin rukunan addinin musulunci, kuma sun yi ƙoƙarin kashe jakadan manzon Allah. Sai manzon Allah ya naɗa rundunar yaƙi cewa a je a yaƙe su. Ko ba su sani ba sun taho. Rundunar yaƙin da manzon Allah ya tura ta fita daga cikin garin Madina kenan, sai suka yi katibi da wannan bawan Allah Al-Harith ibn Abi Dirar Al-Khuzai shi da mutanensa. Suka ce, ah, ya ina za ka? Yace Madina mana. Ku ina za ku? Suka ce garin ka za mu, da mun je da mun yake ka. Ba an ce maka wane ya je manzon Allah ya tura shi sai ya karɓo zakka ka kore shi ka barazana kashe shi? Yace wallahi tallahi ban gaishe ba, ganin sa ma ban yi ba. Sai suka juya suka je suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka faɗa masa. Kafin manzon Allah ya yanke hukunci sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan fasiki ya kawo muku wani labari, fatabayyanu, te ku nemi bayani, At-tabayyun shine talabul bayan, talabu ma'rifati haqiqati shay, ƙoƙarin gane hakikanin al'amari, labarin da ya kawo gaske ne ko ba gaske ba ne ba. A wata qira'a in ja'akum fasiqun bi naba'in fatasabbatu, wato ku yi tasabbuti. At-tasabbut shine sanin gaskiyar abu da bin diddigin al'amari har ka gane cewa gaske ne ko ba gaske ba ne ba. Ina fata an fahimta. Fatabayyanu, ku nemi bayani, an tusibu qauman bi jahala, dan jin tsoron kar ku aukawa mutane bisa ga jahilci, ku je ku far musu, ku yaƙe su, ku karkace su, ku ribace dukiyoyinsu. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku wayi gari kuna masu nadama daga baya akan abin da kuka aikata, in kun gane cewa kun ɗauki mataki ne bisa kure. Wa alamu, ku sani cewa anna fikum rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana tare da ku. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amr la'anitum, inda manzon Allah zai muku biyayya cikin mafiya, a cikin da yawa daga al'amurra da kuke kawo masa da labarai da kuke bashi, inda a ce manzon Allah zai bi ku akai, la'anitum, wallahi da kun wahala, da kun halaka. An gane ku? Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, sai dai Ubangiji ta'ala ya kaunatar da imani a cikin zukatanku. Hadisi ya tabbata cikin Tirmidhi, Sa'ad ibn Abi Waqqas yake cewa wannan fa manzon Allah ne ake masa wahayi, gashi a tsakaninku kuma zarata zaɓaɓɓun sahabbai ke tare da shi, amma Allah ke cewa da manzon Allah ya bi tasu da sun halaka gaba ɗaya su karan kansu. To ina ga ku yau, yake faɗawa tabi'ai da suke zamani da shi wanda su ba su cikin sahabbai, ya ce ina ga ku yau. To in ya zanto Sa'ad bin Abi Waqqas ko wani cikin sahabi ya faɗa ɗaliban su tabi'ai wannan magana, to ina ga mu yau? Idan aka ce za a bi shawararka, za a bi shawarata, za a tuntube ka, za a tuntube shi kan wani lamari na addini ba tare da an koma zuwa ga Qur'ani ko hadisi ba, in dai shawarar ka ce ko shawara ta, da ƙarshen ta mu halaka gaba ɗaya. A ce sai dai mu koma zuwa ga abin da Allah ya ce, zuwa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga Allah ce law yuti'ukum fi kathirin min al-amr la'anit, ya ce da sahabbai inda manzon Allah na yi muku da'a a cikin al'amura masu yawa, to la'anitum, da kun wahala, ma'ana da kun halaka. An gane ku? Shine daidai da faɗin Allah ta'ala walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum la fasadat as-samawati wal ardu man fihin bal atainahum bi dhikrihim fahum an dhikrihim muridun. Allah ke cewa inda gaskiya za ta bai wa son zuciyar mutane, a ce abin da suka so a mayar da shi kuma Qur'ani ya sauka a kansa, da gaba ɗaya duniya ba ta lalace. To amma Qur'ani na sauka ne don ya saba wa son zuciya. Wahayin manzon Allah na hadisai yana zuwa ne don ya saba ma zuciya, ya saba ma son zuciya. Saboda shi manzon Allah din kansa, dan haka ne ma aka ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. An gane ko? Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman. Lalle Ubangiji ta'ala imani zuwa gare ku ku mummunai ya mayar da imani shine abin ƙauna wurin ku sama da komai. An gane ku? Wa zayyanahu fi qulubikum, kuma ya ƙawata shi a cikin zukatanku. Wa karraha ilaykum al-kufra, kuma Ubangiji ya mayar da kafirci ya zama abin ki gare ku, wal fusuqa, da kuma fasikanci, wal isyan, da kuma sauran ayyukan sa. Ulaika humur rashidun. Irin waɗanda Allah ya baiwa wannan baiwa da yadda ya sanya imani ya zama abin ƙauna a wurin su, kafirci ya zanto abin ki. Irin waɗanda aka ƙawata imani a cikin zukatansu, aka mayar da fasikanci da ayyukan sako ya zanto shine a zukatansu. Ulaika, irin waɗannan, humur rashidun, wato su ne waɗanda suke shiryayyu, su ne waɗanda suke kimtsatsu. Kuma wannan shiriya da suka samu kansu a ciki, fadlan min Allah, falala ce ta musamman daga wajen Allah. Ya zaɓe su da imani, ya zaɓe su da musulunci. Wa ni'ima, kuma ni'ima ce da Ubangiji ta'ala ya musu, ni'ima ta musulunci, ni'ima ta imani. Wallahu alimun Hakim. Ubangiji ta'ala shine alim, masani, sannan kuma shine Hakim, mai hikima cikin al'amuransa. Wato sai wannan aya ta sauka take sanar da manzon Allah nan gaba ko da wani ya baka bayani, kar ka yi gaggawar karɓan bayanin matuƙar mutumin fasiki ne, har sai ka gudiddigi. Dai in ba haka ba, da sai ka je ka auka wa waɗansu mutane ka yake su ba tare da suna da haƙƙin da za a yake su ba, tare da sun yi laifin da za a yake su ba. To amma cikin rahamar Allah sai ya kasance waɗannan mutane sun taho har sai da suka zo Madina da kansu suka zo. Ubangiji ta'ala ya kaddara saukar waɗannan ayoyi, ga su, ga wanda ya musu ƙarya din, ga ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato kenan abin da wannan aya take nunawa, fasiki in ya kawo labari ba a gaskata. Amma idan mutum ba a san shi da fasikanci ba, adali ne, In ya kawo labari za a karɓa. Dan kar wani ya mayar da wannan aya cewa duk wanda ya kawo labari kawai ya zama fasiki, ma'ana ba za a karɓa ba kenan. Dan galibi wadansu suna kafa hujja da ita, in wani zo cewa ne ya ce kaza, in na karɓa ne aiki da shi, ya ba Allah ce in ja kun fasikum bi nabayin fata bayyana, sai ce to shi wannan kana nufin fasiki ne? Ai ba kowa ba ne in ya kawo labari aka ce abu diddigi sai fasiki. Da haka malamai suke kafa hujja da wannan aya bisa ga cewa ake khabar wahid al-adl hujja, mutum guda ɗaya wanda yake adali maganansa ko labarinsa hujja. Tunda Allah ce in fasiki ya kawo abu diddigi, wannan ya nuna in adali ya kawo ba kar abu diddigi, za a karɓa ne kai. An gane ko? Dan haka Abdullahi dan Umar ke cewa mutane sun fito leƙen ganin wata na Ramadan, wannan ya leƙa bai gan shi ba, wannan ya leƙa ban gan shi ba, wannan ya leƙa bai gan shi ba, duk Madina ba wanda ya gani. Sai dai na gan shi, sai na je na labarta manzon Allah nace na ga wata. Manzon Allah sai ka gan shi? Sai eh. Sai manzon Allah ya ba da sai leke a ɗauki azumi. A ce wanda ya nuna idan adali guda ɗaya kawo labari ana bi ana karɓa, ba sun kai biyu ba. Inda a ce kowane mutum da ya kawo labari za a rufe, da manzon Allah ya rufe maganar Abdullahi da Umar. Ga duk Madina gaba ɗaya sai ga wata, amma aka yarda da ganin sa aka ɗauka. A lokacin wanda yake karɓar shaida ɗin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ku? Ɗaya kenan. Na biyu kuma har yanzu dai mu sake komawa dangane da matsalolin da yake za su iya kawo maka. Za su iya cewa to a can in ka ce kaza, a nan me za ka ce? Ga shi kai da kanka ka tabbatar da hadisi cikin Musnad da Imam Ahmad ibn Hanbal cewa Walid ibn Uqba ga irin abin da yayi, kuma ga shi aya ta sauka ta nuna shi fasiki ne, me za ka ce game da shi? A nan gurin sai ka ce amsar da zan baka, Walid ibn Uqba na yadda yadda Allah ya nassanta cikin Alqur'ani cewa fasiki ne, ko muka duba cikin wannan nassi na hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, eh ya aikata laifin da ake tuhumar da shi, na yadda cewa yayi wannan, amma saura da me ya dawo akan haka bai tuba ba? Allah ya yafe masa ko bai yafe masa ba? Manzon Allah ya roƙa masa gafara ko bai roƙa masa gafara ba? To annan ne kuma sai mu mayar da kai cikin suratu Muhammad. Allah ce da manzon sa ta'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat. Ka sani cewa Allah shi kadai ne abin bauta, sannan ka roƙawa zunubanka da kai, ka roƙi gafaran Ubangiji game da su, sannan mummune maza ka roƙa musu gafara, mummune mata ka roƙa musu gafara. Shin Walid bin Uqba yana cikin mummune maza din ko ba cikin? To kuma sai Allah ce laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansar allazina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alayhim innahu bihim ra'ufur rahim. Allah ya karɓi tuban al-muhajirun, ya karɓi tuban al-ansar, sahabbai din da manzon Allah gaba ɗaya an ce an karɓi tuban su, an yafe musu, innahu bihim ra'ufur rahim. Allah mai jin kai ne game da su. To Walid na cikin su ko baya cikin su? Sannan aikin sa na sahabbanta da yi, kasance wata sahabi cikin sahabban manzon Allah, da kalmar shahadar da yake ɗauke da ita, da ƙaryar wannan guda ɗaya da yi a cikin tarihi, in ma yayi ta biyu, in yayi ta uku, da ƙaryar ta da za ka ɗauki wannan kissa ko wannan hujja ka zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kaddara Walid guda ɗaya, an ji Walid yayi wannan, menene na hujjar kuma na zagin Abubakar ko Umar wanda ba shi ne ya kare ba, ko sauran sahabban da ba su ne suke ba? Shi kanshi wanda yayi annabi ya musu istighfari, tunda yana cikin mummune da aka ce annabi ya musu istighfari. Shi kansa wanda yayi yana cikin sahabbai da aka ce an gafarta musu. Kuma ko da a nan cikin wannan ayar ka lura an nuna akwai alama da ke nuna ya fi musu, domin an ce ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Lalle yana cikin wannan kira na faɗin ya ayyuhal ladzina amanu, Walid na ciki. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, in fasiki ya zo da labari ko kare ta shi ba a ce ai ba, ta akai abu diddigi, ba za a yadda ba, sannan ko ba za a yi ba, ba za a kare ta ba. Inda kafiri ne, in kafiri ya kawo labari za ka kaga ba za a abin nan ba kenan. Saboda haka waɗannan dai duk ya kamata mu kalla. Sannan a ciki kuma aka nuna ashe fasikanci daban, kafirci daban. In ya yi aikin da za a ce masa fasiki baya nuna cewa ya kafirta, domin Ubangiji ta'ala ya ce wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Sai wannan nuna al-kufr daban da al-fusuq, al-fusuq daban da al-isyan. A ce kenan al-fusuq daraja ce ta sako da take kasa da al-kufr, al-kufr ne a sama, sannan al-fusuq, Sannan al-isyan kuma. An gane ko? Al-kufr din shine mutum ya kafirce ma Ubangiji. Al-fusuq kuma abin da Allah ya haramta yake yi sai ka ki ko kai sakaci ba kai ba. Sannan kuma wato ainihin al-isyan kuma kamar an ce wato al-fusuq abin da aka wajabta, abin da aka haramta kai, al-isyan kuma abin da aka wajabta kake. An gane ko? Abinda aka wajabta aka ce yi kaza sai ya kasance ka ki yin abu, to sai zanto wannan shine al-isyan. Wadansu kuma suka akasa shi, wato al-fusuq sai zanto an wajabta abu an ce yi kaza sai ka ki, al-isyan an haramta an ce kar kai kuma sai ka je kai. Dan sun kafa hujja da cewa wasa Adamu rabbahu fa gawa, wato kaga annabi Adam an hana shi ne ci sai ci, sai aka ce asa, kaga zan isyan. Ina fatan kun bayyana wannan. A taƙaice da wannan ya nuna mana fasikanci laifi ne, amma yana ƙasar kafirci. Ba inda za idan mutum ya aikata fasikanci ka ce ya kafirta. Har yanzu ya koma kenan babu wata hujja da in shi'a za su makalkale da ita a nan gurin wajen cewa wato ainihin sahabban manzon Allah wato mutane ne wanda yake ba na kirki ba. Ubangiji yake fadlan min Allah wa ni'ma, falala ta Ubangiji daga gare shi, sannan kuma ni'ima ce, wallahu alimun hakim, Allah masani ne sannan mai hikima. Eh, ba fasar wallahu ghafurur rahim ba. To wallahu ghafurur rahim, Ubangiji ta'ala ghafur ne sannan kuma rahim. Ma'ana dukkan wannan hujja ce kan cewa ko da abin da suke na baya da aka ce aktsaruhum la yaqilun, ka ɗauke shi a matsayin laifi wanda eh laifin ne, karanta ladabi ga manzon Allah, rashin yin ladabi gare shi. To amma da ƙarshe Allah ce walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim kana khairan lahum, sai kuma ce wallahu ghafurur rahim. Ma'ana abin da suke bisa gare su ne an gafarta musu, an dukan har yanzu dai ba za a aibata su. Ina fata an fahimta. To sai Allah ce
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allah ce wa in ta'ifatan min almu'minina qatatalu, idan an samu tawaga guda biyu cikin mummunai iktatalu wanda suka yaki da juna, suka yaki juna, fa aslihu bainahuma, to ku waɗanda ba ku cikin yaƙin ku sulhunta tsakanin ku sasanta tsakanin. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, idan ɗaya daga cikin tawagar bayan kun yi musu sulhu sai ta je ta zalunci yar uwarta, to fa qatilul lati tabghi, ku taru gaba ɗaya ku yaki ita ƙungiyar da ta yi ta'addanci kan yar uwarta bayan an yi sulhu, hatta tafiya ila amrillah, sai ta dawo zuwa ga al'amarin Allah, har sai ta dawo zuwa ga umarnin da Allah madaukakin sarki. Fa in fa'at, idan an ci sa'a ta dawo kan daidai, fa aslihu bainahuma bil adl, to sai ku sulhu a tsakanin su ta hanyar yin adalci, wanda yake mai gaskiya ku tabbatar masa da gaskiyarsa, wanda yake mai ƙarya ku tabbatar da ƙaryarsa ko kuskuren sa gare shi. Allah ce wa aqsitu, kuma ku yi adalci, kar ku yi sarkai idan kun zo yin sulhu tsakanin masu husuma guda biyu, mutum ne da mutum, ko mace da mace, ko mace da namiji, ko waɗansu jama'a da wasu jama'a, wata tawaga da wata tawaga, wata ƙungiya da wata ƙungiya. Lokacin da duk suka zo suna husuma, in kun zo yin sulhu tsakanin su ku yi adalci, kar ku nuna wani namu ne za mu goyi bayan sa, kar ku nuna wani ba namu ba ne kuma za mu juya masa baya. Wa aqsitu, ku yi adalci, inna Allah yuhibbul muqsitin, lalle Ubangiji ta'ala yana son masu adalci. Allah ce innamal mu'minuna ikhwa, sanadai kadai mummunai ƴan uwan juna ne, fa aslihu baina akhawaykum, ku yi sulhu a tsakanin ƴan uwanku guda biyu in suna husuma da juna, wattaqullaha la'allakum turhamun, kuma ku tsare dokokin Allah ko ajikanku. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Anas bin Malik, Allah ya kare da gare shi.
Wata rana waɗansu cikin sahabbai suka ce da manzon Allah, me zai hana ka kai ziyara ga Abdullahi bin Ubay ibn Salul? Me yawa idan ka kai masa ziyara gida, tunda mutum ne mai son girma, ko wannan ya sa ya daina munafunci yayi ikhlas. Ka san wani na so a ce ai an ziyarci, ai har nan wane ya zo, yanzu yanzu wane ya tashi daga nan. Ka je kai masa ziyara ba. Mai yiwa ko da shi bai shiri ba a samu cikin mutanensa waɗansu. Manzo Allah ya ce haka ne aka ce eh. Sai manzo Allah ya ce a tsora wa jakin sa sallallahu alaihi wasallam. Jaki. Manzo Allah ya hau jakinsa, sahabbai suna tafi tare da shi. Da suka je daidai wajen Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sai ya tsawa ga manzo Allah ya ce illaika anni laqad azani natmu himari. Ki tafi ka bani waje da Allah, warin jakinka ya dame ni. Dan kaskantar da manzon Allah, wato ya faɗi wannan magana dan muzanta manzon Allah, dan kuce gare shi. Sai wani cikin sahabbai ransa ya ɓaci cikin mutanen Madina, ya ce kai aduwallah, la imaru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam atyabu min karihati. Yace wallahi kanshin jakin da manzon Allah ya hau ya fi kanshin ka, wari kake kai kanka san ma da jaki. To wannan fusata da wannan sahabi yayi, sai yan fadar Abdullahi bin Ubay bin Salul sai daga cikin su shi ma ya fusata. To shine ta aka rinka husuma da juna. Cikin yan fadar ta fa ko waɗanda suke su ba musulmi ne, amma tunda an fusata nasu sai suka tsaya suna ba shi kariya. Waɗanda suka zo da manzon Allah su kuma suna kare wannan bawan Allah da ya mai da martani ga Abdullahi bin Ubay bin Salul. Sai ya kasance ana ta dukan juna, ana ta ba mu ta iska da tankar dabino da kuma takalma da menene, ana ta dukan juna. Sai Allah ya saukar da wannan aya, wa in ta'ifatan min al-mu'minina taqtalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. Hadisin yana cikin sahih Muslim. Da haka sai ya kasance manzon Allah da sauran ragowar sahabban da ba su shiga cikin rigimar ba sai suka zanto masu sulhu tsakanin waɗannan guda biyu, tsakanin mabiya Abdullahi bin Ubay bin Salul da mabiya wannan mutumin da ya mar musu da martani lokacin da ya faɗi bakar magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan sai yake nuna mana a ce yaƙar juna aiki ne na sabo, kaba'ira ce, amma dan mun yaki juna ba a cewa mun fita daga cikin addinin musulunci. Dan mun yi faɗa da juna ba a cewa mun fita daga cikin addinin musulunci. Ko da an samu tsautsayi wani ya kashe wani, wani ya kona dukiyar wani, abin nan da ya na kisan kan dan uwansa ta'addanci, kaba'ira, ana masa barazana da gidan wuta, amma baya nuna cewa ya kafirta ya bar addinin musulunci. Kun bai wannan da kyau? Kar wani ya mayar da martani da wannan akan wannan zance da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa idan takal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi nar. Manzon Allah sai idan musulmi guda biyu suka fuskanci juna da takubbansu, da wanda aka kashe da wanda ya kisan duk suna cikin wuta. Sai sahabbai suka ce hadal qatil, mun yadda wannan mai kisa ne, amma fa ma bal maqtul, shi wanda aka ce me laifin sa da zai shiga wuta? Sai manzo Allah ce li'annahu kana harisan ala qatl sahibi, domin shi kansa yana kwaɗayin kashe dan uwansa, inda ya samu nasara da shi ne zai fara kashe shi. Wannan mugun nufin nasa shi ne zai kai shi wuta a ranar tashin kiyama. Ka kara ma da wani hadisin da manzon Allah ke cewa la tarji'u ba'di kuffara yadribu ba'dukum riqaba ba'd, kar ku zama kafirai a bayana ta yadda sashin ku zai rinka fille wuyan sashi, ta yadda waɗansu daga cikin ku za su rinka kashe waɗansu. Ma'ana sai ya nuna kamar kisan kai din menene kafirci ne. To a gaskiya ansar da ake bayarwa game da wannan hadisai, kasancewar annabi ya ce al-qatil wal maqtul fil nar baya nuna da al-qatil din da al-maqtul din sun zama kafirai. Domin kamar yadda muka faɗa tun kwanaki cewa idan an tashi ranar tashin kiyama ana kasa mutane ne kashi uku. Yan aljanna tsantsa su ne masu imani waɗanda ayyukansu na gari suka rinjaye ayyukansu na barna, wannan za a ɗauke su ne a sa su aljanna a karan farko, babu su babu wuta. Kashi na biyu, kafirai waɗanda suka mutu ba imani, za a ɗauke su ne tsantsa a jefa su cikin wuta. Kashi na tsakiya, waɗanda suke khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, irin wanda sun cuɗanya aiki na gari sannan kuma sun yi wani aiki mummuna, to wannan sai aka ce asallahu an yatuba alaihi inna Allaha ghafurur rahim. Ana tsammanin Allah ya gafarta musu, akwai babban sa rai. Abun nufi a iya musu azaba da wuta, amma ba za su dawo a cikin wuta, ƙarshe za a cire su a kusa aljanna saboda fatan rahmar Ubangiji. Da haka dukkan wanda ya aiki na fasikanci, ko da aikin an yi magana akwai wuta a ciki, kar ka ɗauka cewa dan an ce aiki kaza mai yi zai shiga wuta, wannan ya nuna ya zama kafiri.
A'a, wannan su ne nususun da ake kira nususul wa'id, wanda in Allah ya ga dama zai iya gafarta wa mutum, saboda cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Idan ko Allah ya ga dama zai iya kama mutum da azaba, to sai dai ba zai dawo cikin wuta ba, ƙarshe za a cire shi a kai shi aljanna saboda imanin. Idan muka faɗi wannan sai ka kanka ya waye, ba za ka dawo ka kafa hujja da al-qatil wal maqtul fil nar ko kuma la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Domin gashi Allah ya ce wa in ta'ifatani min al-mu'minina iqtatalu, ya tabbatar musu da abin da ake kira al-iqtital, sun karkace juna ko sun yi fada da juna ko sun doki juna, amma bai ƙwace musu imani ba. Dai cewa in ta'ifatan sai ce min al-mu'minina, bai ce min al-kuffar. Asbata alaihim al-qital wa asbata alaihim ism al-iman. Ga imani ta tare su, amma ga yakar juna, wanda ke nuna yakar juna din kaba'ira laifi ne, zai iya kai mutum ya shiga cikin wuta, amma baya nuna cewa mutum ya kafa. Ina fatan kun fahimce ni da kyau. Ku rinka hakurin karɓar abin da nake faɗi yau, maganganu ne waɗanda suke na lungu sosai da sosai. Ko da sun taɓa gabata a baya, maimaita su ba zai zama aibi ba, saboda akwai masail da dama na addini in mutum bai sami abin da ake kira usul ba wanda zai gina a kansu, sai ya samu kansa cikin kuskure da dama idan ya ga dan uwansa yayi laifi ko ya aikata kaba'ira ya kafirta shi, ka ga shi da cikin matsayin khawarij kenan, ko ya aikata wani abu ya ce ba za a yi masa rahama ba, ka ga shi da cikin mazhabin mu'tazilawa, sai mutum ya halaka ba tare da ya sani ba. An gane ko? Da haka Allah ce innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, ku sasanta tsakaninku da juna, wattaqullaha la'allakum turhamun, kuma ku tsoraci Allah ta'ala ko ajibanku.